بسم الله الرحمن الرحيم.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله، أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني، وسبحان الله، وسبحان الله، وسبحان الله وما أنا من المشركين.
نستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yan uwa musulmai, kamar yadda muka saba zama a wannan masallaci na Uthman ibn Affan radiyallahu an, wanda yake wannan gari na Cinta da ke jihar Tawa a jamhuriyar Nijar, domin gabatar da karatun littafin Umdatul Ahkam min kalami Sayyidil Anam, wallafar babban malami al-Imam al-Hafiz Abu Muhammad Abdul Ghani ibn Abdul Wahid al-Maqdisi rahimahullah. Wanda wannan shine darasinmu na 75 insha Allah ta'ala. Za mu tashi a babin da malama ta ke da babul jumu'a, babin da zai bayani kan juma'a. Juma'a ko kuma ranar Juma'a tana ɗaya daga cikin ranakun da suke da falala da daraja a ma'auni da mizani na shari'ar Musulunci. Don wannan ranar ita ce ranar da Allah madaukakin sarki ya halicci Annabi Adam a ciki. A wannan ranar ne aka hitar da Annabi Adam alaihi salatu wassalam daga gidan aljanna. A wannan ranar ne Allah madaukakin sarki ya karɓi tuban Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Kuma a wannan ranar shi Annabi Adam alaihi salatu wassalam ya rasu. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ba za a yi tashin kiyama ba sai a ranar Juma'a. Sannan wannan rana ta Juma'a tana ɗaya daga cikin ranakun da rana ce ta al'id, sallar Eid, rana ce ta ranar Eid ga musulmai. Dan a tsarin Musulunci musulmai suna da Idi ne guda uku. Idi ta farko wadda ake yi bayan an gama azumin Ramadan, Idul Fitr kenan. Idi ta biyu ita ce Idul Adha, Idi ta layya. Ta uku ita ce Idi ta mako, wadda ita ce ranar Juma'a. Al'ummomin da suka gabata kayinmu, Yahudu da Nasara, sun bata daga dacewa daga wannan yini na ranar Juma'a. Allah madaukakin sarki ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallama da al'ummar shi suka dace da wannan rana. Da haka rana ce take mai daraja, tana da falala, kuma a cikinta ana gabatar da sallar Juma'a, wanda wannan sallah ta Juma'a farilla ce daga cikin farilloli. Allah ya ce: "Ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'a fas'au ila dhikrillah wa dharul bay'a dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun." Wanda wannan shi ke tabbatar da farillancin ranar, farillancin sallar Juma'a. Akwai mutane guda huɗu wanda hadisi ya tabbata a cikin sunan na Imam Abu Dawud da sunan, na'am, sunan na Imam Abu Dawud da waɗansu daga cikin littafan sunna, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya togace waɗansu mutane daga cikin farillanci na sallar Juma'a. Daga cikinsu akwai almar'a, mace. Mace baya farilla kanta ta halarci Juma'a, amma idan ta halarta, Musulunci baya hana ta.
Gini kan ka'idar hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama mai cewa la tamna'u ima Allahi masajid Allah, kada ku hana bayin Allah mata daga zuwa masallatayyan Allah madaukakin sarki. Tare da cewa idan mace za ta hita, za ta yi hita ta shari'a wadda ba ta saba wa musulunci a kai, wanda idan ba ku manta ba bayani ya gabata akan wannan yadda mace take hita zuwa masallaci. Na biyu, asabi, yaro ƙarami. Yaro ƙarami babu sallar juma'a a kan shi, ba wajiba ba ce a kan shi, amma idan ya halarta to ya aikata alkhairin da Allah madaukakin sarki zai rubuta mai lada a kai. Mutum na uku wannan juma'a ba ta kan shi shine albari, marishi lahiya. Duk wanda baya da lahiya, irin rashin lahiyar da baya iya halartar juma'a da shi, to musulunci ya mai rangwame, babu sallar juma'a kan shi. Mutum na huɗu shine al'abd, wanda yake cikin kangin bauta, shi ma musulunci bai dora mai ba halartar sallar juma'a. Waɗannan nau'ukan mutane su ne wanda nassi ya zo ƙarara a kansu, amma malamai suka ce akan biyar bayan waɗannan guda huɗu da annabi ya ambata duk wani wanda yake kamanceceniya da su ko yake tarayya da su a cikin illa irin tasu. Da haka idan mutum yana da lalura wanda musulunci ya yarda da ita, baya halartar sallar juma'a, musulunci bai dora mai ba. Haka yana daga cikin ababen da suke da alaka da ranar juma'a, akwai bid'a wadda za ku ga mutanenmu suka kirkiro a babin juma'a. Shine akwai wanda sun keɓance ranar juma'a da sadaka. Idan ga wato ranar juma'a za ga wanda yana sadakar sukari, wanda yana sadakar masa, wanda yana sadakar dabino, wanda yana sadakar dala-dala, wani ya yan dala biyu, wani ya yan kaza da abin da ke kama da haka. Keɓance ranar juma'a da sadaka, cewa ba za ka yi sadaka ba sai juma'a zuwa juma'a, to wannan bid'a ce, saboda ka keɓance ranar juma'a da wata ibada wadda Allah bai keɓance ta ba da ita. Manzo Allah ya ce man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa rad, wanda duk ya aikata wani aikin da babu umurnin mu akai, to manzo Allah ya ce Allah zai mayar maka da wannan abu. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mu keɓance ranar juma'a kadai da yin azumi. Ka ce kai ba za ka yi azumi ba sai juma'a zuwa juma'a, wannan Annabi ya haramta shi sallallahu alaihi wasallam. Haka Annabi ya hana mutum ya keɓance daren juma'a da ƙiyamun layl. Wannan dukkan su hadisai ne tabbatattu cewa mutum ya ce shi ba zai yi ƙiyamun layl ba sai juma'a zuwa juma'a. A'a, za ka yi sadaka a dukkan ranaku, juma'a da wani juma'a. Za ka yi ƙiyamun layl a dukkan sauran ranaku, juma'a da wani juma'a, da kuma sauran ibadu. Amma keɓance juma'a da wata ibada wadda ba Annabi ya keɓance ta ba da ita, to wannan yakan shiga a babin bid'a wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hani da gare ta. Hadisi na farko da malai ya kawo a wannan babi ya ce an Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi radiyallahu anhu قال رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم قام فكبر وكبر الناس وراءه وهو على المنبر، ثم ركع فنزل القهقرة ثم A nuskar ku ba haka ba ne? Ku bani taku nuska to. Wani ya bani nuska taku. Yawwa. To a nuskar kuma ne ya ce an Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi radiyallahu anhu, an karbo daga Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi, Allah ya kara mishi yadda, anna rijalan, cewa waɗansu mutane, waɗansu mazaje daga cikin tabi'ai, tamarau, sun yi jayayya, sun yi tankiya a tsakaninsu, fi mimbari Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, dangance da mimbari Annabi sallallahu alaihi wasallam. Jayayya akai, akai gardama da wani irin icce aka yi mimbarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya ce ai irin icce kaza ne, wancan ya ce kaza ne, wancan ya ce kaza ne. Min ayyi udin hu, daga wani irin icce aka yi wannan mimbarin? Faqala Sahlun, sai Sahal ibn Sa'ad yake cewa min tarfa'il ghaba, ai wannan mimbari an yi shi ne da iccen goriba. Min tarfa'il ghaba, an yi wannan mimbari ne da iccen uwar goriba. Goriba wannan uwar iccen take sananniya, ita ake kira tarfa'ul ghaba.
Tarfa al-ghaba, ma'ana iccen goruba wanda yake al-ghaba, wanda yake daji na Madina, wanda yake dajin al-Madina. Yace wa qad ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, tabbas haƙiƙa na ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama qama alaihi, wata rana ya tsayu akan wannan mimbari, fa kabbara, yayi kabbara sallah, wa kabbara nasu wara'ahu, mutane suka yi kabbara bayan shi, wa huwa ala al-minbari, yana kan mimbarin yayi kabbara, thumma raka'a, yayi ruku'i yana nan kan mimbari, fa nazala al-qahqara, daga baya sai ya sauko ta baya baya, ma'ana bai juya bai baro alƙibla, ya sauko daga saman mimbarin da baya da baya, hatta sajada fi aslil mimbar, har sai da ya sujada a wajen asalin itacen mimbari. Ma'ana da ya kawo sujada, ya yi ruku'i, ya taso daga ruku'i, sai ya sauko da baya da baya, ya zo ƙasa daidai asalin mimbarin sai ya yi sujada. Sun ma'ada, da ya yi da sujadar shi, ya sake komawa saman mimbarin, ya yi wata sallah, ya ci gaba da sallar shi, hatta faraga min akhiri salatihi, har sai da ya kai ƙarshen sallar gaba ɗaya. Thumma aqbala ala nas, bayan wannan ya sallame, ya juyo ya fuskanci mutane, faqala, ya ce ya ayyuhan nas, ya ku taron mutane, inna ma sana'tu hadha, na yi wannan sallah ne akan wannan mimbari, lita'tammu bi, dan ku yi kwaikwayo da ni, wa lita'lamu salati, dan kuma ku san yadda sallata take. Wannan shine hikimar da yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi wannan ne. Wannan hadisin al-Imam al-Bukhari Abu Abdullah ya rawaito shi a cikin Kitabus Sala, babu salati fi sutuhi wal minbari wal khashab, da kuma babu isti'anati bin najjar zuwa ƙarshen babin, da kuma Kitabul Jumu'a, babul khutbati ala al-minbar, da kuma Kitabul Buyu', babun najjar, da Kitabul Hiba wa fadliha wa tahrid alaiha, babu man istawhaba min ashabihi shay'an. Al-Imam Muslim ya rawaito shi a babin da malamai suke matake da babu jawazul khutbati wal khutbatayn fi salah. A wannan nuska ta ku wadda ita muka karanta hadisin da ita, farkon hadisin anna nafaran tama anna rijalan ko anna nafaran tamaru fi minbar Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama min ayi udin hu, faqala Sahal ibn Sa'd min tarfa'il ghaba. Haka yake a waɗansu nusakh ne, haka yake a waɗansu nusakh ne. To wannan hadisi din malam ya kawo shi ne a cikin babin Juma'a saboda ababe guda biyu. Abu na farko, saboda akwai zancen mimbari a ciki. Ranar Juma'a kuma, ko ka ce sallar Juma'a tana da alaƙa da mimbari, don haka yi khutba saman mimbari. Abu na biyu, kasancewar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah akan wannan mimbari. Wannan shine hikimar da ya sa malam ya kawo wannan hadisi a cikin wannan babin. Sahabin wannan hadisi shine Sahal ibn Sa'ad ibn Malik ibn Khalid As-Sa'idi Al-Ansari. Wani yana daga cikin sahabban da ɗan garin Madina ne, kuma sahabi ne ɗan sahabi. Shi Sahal sahabi ne, baban shi Sa'ad ibn Malik shi ma sahabi ne, kuma yana daga cikin shahararrun sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sahal ɗin nan yana ɗaya daga cikin mutanen da a da yana da mummunan suna. Da sunan shi Hazan, damuwa, kunci, bacin rai, bakin rai. Wannan shine sunan shi. Sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya canza mai suna. Shi kaga wannan zai nuna idan mutum aka yi mai lalan suna, to sai a canza mai wannan suna ne. Da dama daga cikin sahabbai sun zo da Annabi sallallahu alaihi wasallama suna da sunan da bai dace ba, mai mummunar ma'ana, mai lalan fassara. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya canza musu suna ba tare da an yanka rago ko an yi wani abu ba, kai tsaye za a canza sunan kuma yayi wannan ya wadatar. Yana ɗaya daga cikin bijimman sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda shine sahabi na ƙarshe da ya rasu garin Madina. Ma'ana sai da aka wayi gari a garin Madina babu wani sahabin da ya rage sai shi. Shine sahabi na ƙarshe da ya rasu a cikin garin Madina. A lokacin yana da shekara 91.
Shekara 80 da 11 gare shi. Kaga yana daga cikin mutanen da alqalilun, dan daga cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama aksarin mutane shekara 60 ne zuwa ɗan abin da ya haura zuwa 70. To amma in kaɗan ne ke tsallaka haka, kaga shi yana daga cikin waɗanda suka tsallaka wannan ne. Kuma hadisan shi suna cikin kutubu sitta, ma'ana Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah, dukkan su sun rawaito hadisan shi. Wannan hadisin abin da yake cikin shi na fiqhu yana da yawa. Daga cikin abin da wannan hadisin yake karantar da mu, yana gaya mana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da mimbari wanda yake yin huduba a kan shi. Wannan mimbari na Annabi sallallahu alaihi wasallama, asali a da idan yana huduba baya da mimbari, wani kututturen uwar dabino ne a akwai wanda yake jinginuwa a gare shi ya yi huduba. Wata rana sai aka samu wata daga cikin sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallama tana da wani maula nata, tana da wani bawa nata wanda yake ƙwararre ne a wajen harkar menuiserie, kafinta ne. Ta ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, ina ma dai a ce na sa wannan bawan nawa ya yi maka mimbari. Annabi ya ce wannan abu mai kyau ne. Sai ya ma Annabi sallallahu alaihi wasallama mimbari, aka zo aka kawo wannan mimbari. Daga wannan rana duk wanda ya yi mimbari aka haushi aka yi huɗuba, sai wannan bawan Allah ya samu lada. Man sanna fil islam sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha. Da aka zo Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hau wannan mimbarin yana huɗuba. Anas dan Malik ya ce sai muka ji wancan kututturan dabinon da Annabi yake huɗuba a kan shi ko yake jinginuwa gare shi huɗuba, sai muka ji yana nishi yana kuka, kowa sai da ya ji sautin shi a cikin wannan masallacin. Wanda wannan yana daga cikin mu'jizojin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai da Annabi ya sabko daga mimbarin shi ya lallashe shi, sannan ya koma ya ci gaba da huɗuba. To wannan mimbari na Annabi sallallahu alaihi wasallama shine wanda yake huɗuba a kai, ko kuma idan wani jawabi ya kama wani lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan hau shi. Kuma wannan mimbarin yana da matattakala guda uku ne, wanda wannan shine mimbarin da ya dace da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zamanto yana da matattakala guda uku, matattakala guda uku. Haka mimbarin Annabi yake sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan wannan mimbari Annabi ya gayi sallallahu alaihi wasallam cewa gobe kiyama za a zo da shi, shi mimbarin da kanshi shi ne za a zo da shi, ba wai wani shi ba, shi da kanshi ne za a zo da shi a ajiye shi a wajen tafkin shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam zai hau shi huɗuba a ranar tashin kiyama. Da haka sai ya zamanto sunna ga wannan al'umma riƙon mimbari, musamman a lokacin da ake a ranar Juma'a a hau mimbarin a yi huɗuba a kan shi. To wannan abu na farko da muke samu kenan a cikin wannan hadisi ne. Sannan wannan hadisin yana tabbatar da cewa akan yi sallah akan mimbari idan buƙata ta kama. Idan akwai buƙata za ka iya hawa mimbari ka yi sallah, sai dai idan aka zo ga ruku'i, bayan an taso daga ruku'i za a je sujada, to liman zai sabko ya yi sujada a ƙasa. Sannan kaga wannan yana nuna cewa tahiyan nan da za a yi ta hawa da sabkowa, wannan abu ne wanda musulunci ya yi afuwa a kai. Saboda haka masallaci, idan mutum yana sallah, motsin da za a yi idan ya zamanto yana da alaƙa da sallar karan kanta, kamar ya ƙara gaba ya cika sahu ko abin da ya kama da wannan, ko ya zamanto wata buƙata ce ta sa mutum ya motsa ko ya yi tahiya a cikin sallah, to wannan baya da ne. Saboda ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi wannan a daidai wannan gaba, kuma ya gabata a gare mu cewa ya yi sallah yana ɗauke da Umama diyar Zainab diyar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma idan ya zamanto babu buƙata, to ana a hana mutum ya hau mimbari ya sallah idan ya zamanto babu wata buƙata. Dalili kan wannan, Hudhaifa radiyallahu anhu wata rana a Mada'in ya haye saman mimbari yana mutane limanci, ko ya haye saman mimbari yana sallah, sai ga Abu Mas'ud daga cikin sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallama ya jawo rigar Hudhaifa sai da ya sabko shi ƙasa. Da aka yi da sallah ya ce ma Hudhaifa, kai baka san an hana sallah saman wani abu ba? Ya ce kana jawo riga ta na tuna, amma ka yi haula manta ne. To kaga wannan Sai a fassara shi da cewa idan babu buƙatar haka. Amma idan akwai buƙata, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya so ya yi masahabbai bayanin sallar shi dalla dalla, sai ya ga to bari ya hau minbari. Kaga wannan buƙata ce. Idan akwai buƙata babu laifi. Idan akwai buƙata babu laifi a yi haka. Amma idan babu buƙata, wannan kam a hana. Sannan yana daga cikin abin da wannan hadisin yake karantar da mu kuma yake nuna muna, Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan karantar da addini da magana, kuma yakan karantar da addini a aikace. Wanda wannan mun sha bayani akan shi a wurare daban-daban, cewa karantarwa ta musulunci da baki kadai ba ta isa. Dole akwai ababen da sai an miƙe an nuna wa mutane a aikace. Wannan sunna ce daga cikin sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan rasuwar Annabi, haka za ku ga sahabbai sun zo sun tara mutane, su ce, "Ku zo in gwada muku yadda ake yin arwalla." Su tara mutane, "Ku zo in gwada muku yadda ake yin sallah." Haka ake samu sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suke. Haka idan aka zo ake hajji, sahabbai na gwada mutane, a nan Annabi yayi kaza, a nan ga yadda Annabi yayi sallallahu alaihi wasallam. Kai karatun ya kai inda hatta ababe na tarihi da makamantansu, Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan nuna masahabbai. Wata rana ana zaune, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗauko labarin Annabi Musa, ya ɗauko labarin Annabi Musa alaihi salatu wassalam, ya gaya masahabbai inda Annabi Musa ya rasu. Ya ce, "Da a ce da mu da ku muna a wurin ne, da na gwada muku kabarin shi ba." Kaga wannan karantarwa ce a aikace. Shi yasa malamai suka ce za mu fa'idantu da waɗannan ababen na zamani yanzu, wanda za a zo da magigi a haskaka ma, a gwada ma ga ɗakin Ka'aba yadda yake, ga yadda ake ɗawafi, ga yadda ake Safa, ga yadda ake Marwa, ga yadda masallacin Annabi yake sallallahu alaihi wasallama, ga dutsen Uhudu, ga inda aka yi yaƙin Badar, ga inda aka yi yaƙin Ghazwatul Ahzab, ga inda aka yi kaza, ga inda aka yi kaza. Waɗannan hadisan da makamantansu suna nuna wannan. Waɗannan hadisai suna nuna haka. Shi yasa daga cikin malamai a wannan zamanin akwai malaman da idan suna karantar da ɗalibansu, aka zo irin waɗannan ababe na tarihi, abin da ya shahi yaƙunan Annabi sallallahu alaihi wasallama da wuraren da Annabi ya hita da wuraren aikin hajjin shi, sukan keɓance lokaci na musamman su ɗauki ɗaliban su zo da su, su ce, "Kun ga nan shi ne aka yi yaƙin Uhud, a nan aka yi kaza, a nan aka yi kaza, a nan Annabi ga yadda yake in ya zo aikin hajji." Suna gwada wa ɗalibansu. Daga cikin malaman da ke yin wannan a cikin wannan zamanin akwai Abdallah Bassam, wannan dai mai sharhi Umdatul Ahkam, Taysirul Allam, yana daga cikin malaman da suke da wannan ɗabi'a. To kuma bayan shi akwai malaman da suke da ilimi sosan gaske wanda suna yi ma ɗalibansu wannan. To mu kuma yanzu da muke a nesa, za ga galibi yadda malamai suke a nan ƙasashenmu shi ne sai a zo da magi a gwada maka ga inda Annabi ya kaza, ga yadda Annabi ya kaza, ga wuraren tarihi, saboda me? Idanunka su buɗe ta yadda ko ka zo can za a ga ka daman kamar ka taɓa zuwa wuri. To wannan yana daga cikin ƙwarewa da hikima ta Annabi sallallahu alaihi wasallama a babin karantarwa. Da haka ko da Bature ya zo ya samu wani abu a zana tabulo, a zo a kawo tabulo a ce a zana ma, a ce kaza ga yadda yake, wannan daga baya ne yanzu. Tuni Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karantar da mu irin wannan uslubi na karantarwa, ba Turawa ne suka kawo shi. To haka kuma wannan hadisi yana daga cikin ababen da yake karantar da mu, Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya yi wannan sallah, kamar yadda yake a wata riwaya ta Bukhari, da ya yi sallah akan mimbari sai ya ce masahabbai, "Sallu kama ra'aytumuni usalli." Kaga shi yayi wannan ne don su ga yadda yake sallah. To kai kuma a yau baka ga Annabi ba, baka ga sahabbai, baka ga tabi'ai ba, ya za ka yi kai irin sallar Annabi? Shine ka karanta hadisan, kuma shi malamin mai karantar da kai ya gwada ma a aikace yadda ake. Shi yasa in ba dan da aka jaddada da'awar sunna a waɗannan ƙasashen mu ba, za ga hatta limamai ba su iya sallah ba, balle a zancen mamu. Liman zai zo ya tsaye ya bankare yadda ka san kaza ta sha wuta, a karkace kamar zai ɗauki hoto. Ba haka ake sallah ba a ƙasashen mu? Har yanzu ka je masallatai da ake kira masallatai gargajiya, ka ga yadda liman yake tsaye. Za ka samu mutum ya yi shekaru 20, 30 yana limanci, Bai taba juyowa ba ya ce a daidaita sahu ko sau ɗaya. Bai taba juya ya koya mutane ya ake kabli, ya ake ba'adi, ya ake ruku'i, ya ake duk, ba abin da ya sha mai kai. Shi da kanshi a karkace yake, balle wanda yake baya. To amma lokacin da Allah ya yi muna gyaɗar dogo, kamar yadda Bahaushe yake cewa, aka sake jaddada da'awar sunna, sai ga matasa da al'umma gaba ɗaya kowa ya fahimci addini, sai dai wanda ya kiya. Dan ko kana so ko baka so, ko kana kin ahlus sunna ko baka kin su, kowa ya san cewa hasken addini bai haskaka ba ƙasashen mu sai da'awar sunna ta bayyana, ko mu ce sai da aka sake jaddada da'awar sunna. Ka isko masallaci tsaf, tun daga wurin ladan har wurin liman, ka isko matasa sun yi sahu, sun daidaitu kamar mala'iku. Wannan sai bayan da'awar sunna an jaddada ta. Amma har yanzu ga duk wanda suke gargajiya, in kai wala Allah ba za ka iya yin sujada ka ji daɗi ba a cikin masallacin. Masallaci na wari, yana ƙarni, an cika masallaci da agalemi, an sa hwatu. Wani ganin yake ita hwatarwa a yi ta agalemi, a yi ta abin da ake shimfiɗa a yi sallah, kamar wani nau'i ne na sunna sunna. Yawa ga da an gama laye sai a tattaro a zuwa a shishinhiɗa cikin masallaci. An wuce yayin hwata. Ku shinhiɗa abin da gare ku, waɗannan watun a saida su, a sai moket, a sai tabarmi, a gyara masallaci, a yi ma Allah ibada. Kana sallah kana cikin natsuwa, amma masallaci ya yi dauɗa, ya yi ƙura, mutane dakon dakon, masallaci na wari. Ɗakin mu ba wanda yake da ɗakin shi haka. Babu agalemi ne da ba a shinhiɗa shi a gidanka? Akwai shi, amma ba wanda zai shinhiɗa agalemi yau ya kwana saman shi, babu shi. To can babu jin tsoron Allah, babu zuhudu ne a can? Sai a masallaci ku tara mutane kazamta, masallaci na wari. A wancan lokaci abin da ke ga mutane ne, amma yanzu an wuce wannan lokacin. Da haka ba wai wani nau'i ne na sunna kana ganin cewa wai sallah kan kwata wani nau'i ne na sunna. A kawai a saida ta gyara masallaci. Haka wannan hadisi yana daga cikin ababen da yake karantar da mu cewa ilimi iri biyu ne: akwai al'usul, akwai alfuru. Al'usul su ne ababen da su ne asali a ilimi, wanda idan ka san su, su ne za su amfane ka. Sanin abin da yake wajibi a kanka da sanin abin da yake da alaka da wajibai da abin da ya kama da haka, daga cikin ababen da su ne asali a addini. Amma akwai ababen da madara ce, ka san su, alhamdulillah, baka san su ba, ba zai cutar da kai ba. Kaga yanzu waɗannan da suka zauna suna gardama, mimbarin Annabi da wani irin icce aka yi shi, sallallahu alaihi wasallam, sun zauna suna ta wannan gardama. Sahal ibn Sa'ad da yake shi malami ne, ya tsotso ilimin daga makarantar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan ya raba gardamar, sai ya ɗora musu ilimin abin da shi ne ya yi umarni. Shi ne ya gaya musu mimbarin nan wa Annabi ya hau shi ya yi sallah, kuma ga yadda ya yi sallah. Wannan ɗin shi ne ya kamata su yi shagaltuwa da shi sama da sanin wane irin icce aka yi mimbarin da shi. To wannan shi ne abin da ya kamata mai karantarwa ya dinga lura da shi. Al'umma menene take buƙata? Kada ka zo ka baro abin da su ne asali a musulunci, mutane na ɓanna ciki, sai ka bar shi ka koma kana karantar da rassa. Amma yanzu galibi za ga mutanenmu sun yi damuwa a karantar da su ya za a yi tsarki, ya za a yi arwalla, ya za a yi sallah. Amma idan ana zancen shirka, sai ga yana cewa ku komi shirka, shirk, shirk, shirk. Idan ana zancen bid'a, sai ga yana damuwa, komi bid'a, komi bid'a, komi bid'a. Dole a ce ma wannan bid'a ne, wannan shirka ce, saboda annabawa gaba ɗayansu ba wanda bai tsoratar ba daga shirka. Annabi tun kafin bid'a ta bayyana, saboda munin bid'a yake tsoratar da mutane daga gare ta. Da haka duk abin da yake asali ne addini, za a dubi menene yake muhimmanci, sai a fara da shi, sannan mai bi mai, sannan mai bi mai, sannan mai bi mai. Mu'adh da Annabi ya tura shi Yaman, me ya ce mai? Ya fara da kalmar shahada. In aka gamsu da wannan, sannan a yi zancen sallah. In an gamsu, sannan zakka. In an gamsu, sannan azumi, ko kuma sannan kaza, sannan sai da ya jero mai rukunan musuluncin nan guda guda biyar. To haka ake so mutum ya dinga jera ababen a cikin da'awa. To sannan kuma wannan yana nuna cewa gado Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya baro masa sahabbai shine ilimi. Shi yasa sahabbai lokacin da Annabi ya rasu ba su kwanta, suka fantsama a cikin duniya, Suka yada musulunci sai da ya kai ko'ina. Wanda ya karɓa ya karɓa, wanda bai karɓa ba ya bari. To haka yake wajibi a kan mu a yau. Kowa ya jaye hannun damtsan rigar shi. Ya zamanto kana shirye, kowa ya ba da tashi gudunmuwa a wajen isar da saƙon sunnar Annabi ga al'umma sallallahu alaihi wasallam. Matasa wanda ba su da kuɗi, ba su da komai, ƙarhin da Allah ya ba su, su saka shi a wajen yada da'awa da yada addinin musulunci da yada sunna, su sa wannan ƙarhin nasu su je su yi ilimi. Su kuma malamai da ma'ilmanta da masu da'awa da ɗaliban ilimi su zauna su karantar, su yi wa'azi, su faɗakar. Su kuma masu kuɗi su zuba dukiyar ta yadda za a iya isar da saƙon ya isa ga al'umma. Dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati." Kowa daga cikin mu sai Allah ya mai tambaya. Dukkan mu makiyaya ne. Kana da ilimi, eh, ka karantar, ka yi wa'azi, ka yada da'awa, wannan sai Allah ya maka tambaya. A'a, ƙarhi ne gare ka, baka da ilimi, baka da kuɗi. Wannan ƙarhin naka, ko da da ka je ka ɗaura laspika ne wajen wa'azi, ko da ka dinga bibiyar malamai ne, kai ma kana koyon karatu, lalle ya zama to ka fahimci addini, ka yi aiki da shi, kuma ka isar da shi ga waninka. Kana da dukiya, ka cire wannan dukiyar ka ba da aje a yi da'awa, a karantar, a yada musulunci, a yada sunna. Sai a wayi gari duk wanda ya fahimci sunna sanadiyar ka zuba kuɗi, sai Allah ya baka lada. To amma a yau masu kuɗi ganin suke kamar wayo ne ake musu, saboda ganin yake kaiwa zama ne kake kawai kai ta surutu, shi kuma karkata ne yake yana ɗobowa cikin aljihu. Bai san ba kai kahin ka zo ka zauna ka yi wannan abin da ya kira surutu, karatun da yake kira surutu, kahin a kai ga matakin yin shi, kai sai da ka kashe kuɗin sannan ka kai wannan matakin. Saboda kaga ai sai ka ci, ka sha, ka kori yunwa, sannan za ka yi karatu. Sannan kuma karatun akwai wuraren da idan za ka yi sai ka biya, duk bai tunanin wannan. Sannan littattafan da kake karatun da su sai ka biya, dan ba sadakar su ake yi ba. Za ka je kasuwa ne ka so. Wani lokaci za ka haƙura da kari da abincin dare, ka yan tattara kuɗin, ka je ka ba da a baka littafi, ka je ka yi bincike, ka hana idanunka kwana. Duk waɗannan abu sun taru, amma shi gani yake ba abin da kake. Kawai in ka zo ka zauna za ka yi surutun ka ne ka tashi. Da haka ya za ka ce a ba da kuɗi? Kuɗin nan za ka tara su iyakacin tarawa, ko ka kashe su a hanyar Allah, ko ka kashe su ta hanyar shaidan, za ka dai mutu ka baro su. Kuma shi musulunci, ka zuba kuɗinka baka zuba ba, Allah ya yi alkawarin sai ya ɗaga shi. Da haka abin da ake ma fata shine ka shiga cikin jama'ar da za su ɗagawa. Ma'ana tuta ce sai ta kaɗa, sai ta ɗaga. Amma yanzu abin tambaya, suwa da wane za ta kaɗa tare da su? To shi ne ake cewa ka shiga cikin mutanen da in za ta kaɗawa kana cikin waɗanda za ta kaɗawa tare da su. Amma ka shigo ko baka shigo ba, sai ta kaɗa. Da haka mu daina yaudarar kanmu. Shedan ne ya'idukumul faqr, kamar yadda Allah ya gai. Shedan ne yake kawaita muku, in ka ciyar za ka talauci, in ka ba da kuɗin nan fa in suka kare za a wace ma. Duk wannan huɗuba ce ta shedan. Manzo Allah ya ce ma naqasa sadaqatun min mal, sadaka, ciyar da dukiya fi sabilillah, ba ta taba kare dukiya ba. Da sadaka na sa a talauce, da Usman ya talauce radiyallahu anhu. Da sadaka na sa a talauce, da Abubakar ya talauce. Shi da arzikin gaba ɗaya kwashe ya zube gaba Annabi, ya ce ga wannan a yada da'awa, a je a yi jihadi, a daga kalmar musulunci. To da haka kowanne daga cikin mu zai bayar da gudunmuwa da gwargwadon abin da yake iyawa, kowa da gwargwadon abin da yake iyawa. Hadisi na biyu ma ce an Abdullahi ibn Umar radiyallahu anhuma, an karɓo daga Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara mishi yadda su da mahaifin shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man jaa minkumul jumu'a, duk wanda ya zo juma'a daga cikin ku, falyaghtasil, to yayi wanka kafin ya zo juma'a. Ha? Kuma akwai wa fi lafzin? Wa fi lafzin, ya ce a cikin wani lafazi, fa salla wa huwa alaiha, Annabi yayi sallah sallallahu alaihi wasallama, wa huwa alaiha, yana kan wannan mimbarin nashi. Thumma kabbara alaiha, yayi kabbara yana kan wannan mimbarin. Thumma raka'a wa huwa alaiha, yayi ruku'i yana dai kan mimbarin. Thumma, bayan wannan, nazala alqahqara, sai ya sabko da baya da baya.
An Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma, an karbo daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kara mishi yadda su da mahaifi ne, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man jaa minkumul jumu'a, duk wanda ya zo juma'a daga cikin ku, falyaghtasil, to yayi wanka. Ma'ana kahin ka zo juma'a to za ka yi wanka. Wannan hadisi Imam Bukhari ya rawaito shi a cikin Kitabul Jumu'a, babu fadl al-ghusl yawm al-jumu'a wa hal 'ala as-sabiy shuhud al-jumu'a aw 'ala an-nisa, da kuma babu hal 'ala man lam yashhad al-jumu'a ghuslun min an-nisa'i was-sibyan wa ghayrihim, da kuma babu al-khutbati 'ala al-minbar. Haka Imam Muslim ya rawaito shi a cikin babin da a cikin Kitabul Jumu'a. Wannan hadisin yana ɗaya daga cikin hadisan da Abdullahi bin Umar ya rawaito. Abdullahi bin Umar ba shi kaɗai ba ma ya rawaito wannan hadisin. Shi yasa Ibn al-Mulaqqin yake cewa wa huwa hadithun azimun. Wannan hadisi hadisi ne mai girma. Rawahu an nabi sallallahu alaihi wa sallama ghayra Ibn Umar. Daga cikin sahabbai da suka rawaito shi daga annabi banda Abdullahi Ibn Umar, 24 sahabiyyan, sahabi 24 suka rawaito shi. Kama afadahu Ibn Manda fi mustakhrajihi wa awdaha turuqahu fi awraqihi. Ma'ana sahabbai da dama sun rawaito wannan hadisin, ya kai matsayin a tabakar su, ya kai matsayin mutawatir, ya kai a matsayin mutawatir. Abdullahi bin Umar, tarjama shi ta gabata, yana ɗaya daga cikin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam. Na daga cikin abu mafi shaharan da Abdullahi da Umar ya shahara da shi a cikin sahabbai, at-tamassuk bis sunna, riko da sunna. Shi Abdullahi bin Umar ko sunna ko kawar katako ce, ko ai sunna ko a mutu. Shi yasa hatta ababen da annabi yana yin su ne a babin ɗabi'a, Abdullahi bin Umar sai ya yi su. Wata rana kawai aka gan shi ya hau raƙumi yana ta kewaya, yana ta kewaya. Aka ce, ya Aba Abdurrahman, ya kai baba Abdurrahman, malaka, me yasa me ka, me ya faru? Ya ce, la adri, ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaf'aluhu fa fa'altu. Ce ina wani sani, ni ma haka kawai daga wata rana annabi yana yi, shi ma na yi. Wata rana cikin tahiya aka zo wani wuri, ya ce ma ɗaliban shi, ya ce ku sabka, aka sauka. Ya ce ku banye kayan da ke saman raƙumma, duk aka banye. Ya kewaya, ya je ya dawo, ya ce a mai da kaya saman raƙumma. Suka ce a ba nan za a zauna muke da suka. Ya ce a hucewa za a yi. To ka san za a huce, me yasa zaka ce a sabke ga? Ya ce a ni ma haka daga annabi yayi, mun zo nan sallallahu alaihi wasallama, ya ce a sabka, aka sauka. Ya ce a sabke kaya, aka sabke. Daga baya ya ce a daga. Muka ce to annabi tun da ba za a tsaya nan, me shi ya samu muka yi a wannan koyi da annabi kenan sallallahu alaihi wasallam. To amma sai a samu wani wanda sallar farilla a jami'i ta gagare shi, ya dinga dubin waɗannan sahabbai yana su kansu. Sallar ka a jami'i ba ta tsayo ba. In yayi salloli khamsa salawat guda biyar da kabbar farko a masallaci, a wannan ranar za a taba mai, saboda ya ma zuwa gani. Saboda ku auna wani abu, za ga 'yan Shi'a ba su damu da masallaci ba. Ku auna wannan da kyau, duk har ƙasar da suka yi ƙarfi ba su damu da gina masallaci ba. Sun yi son su gina husainiya, waɗannan wuraren da suke taruwa su shagulgullan su, kaɗe-kaɗen su da rairayen su. Da yadda suka zo haka ne, sai dai su saɗaɗo cikin 'yan ɗariƙu su shige cikin masallatayyansu, waɗanda suka samu galaba su kashe su maye masallatayya. Amma su su zuba kuɗinsu su yi masallaci, a wannan ba hanyar su bace. Wannan duk hatta sallar juma'a, in ba bayyanar Khomeini sun bar sallar juma'a. Suka ce ba a sallar juma'a sai Mahadi ya bayyana. Khomeini ne dan waye musu ido, aka ce to a dan dawo a dinga yin sallar nan dai, duk da dai Mahadin bai bayyana ba. To kaga kai da sallar kama bata tsayu ba. Za ka ga wanda ba wai sallah ta farilla ba, wai sallar nafila, a ababen da annabi yake yi na ɗabi'a, hatta inda annabi ya tsugunna ya biya buƙatar shi, in ya zo sai ya tsugunna ya ƙirƙiro biyan buƙatar shi. Sannan kuma duk kamar wannan ayoyin Alƙur'ani za ga suna cike da yabon sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ko wani littafi ƙarami haka, idan muka yi da karatun Nawaqidul Islam, insha Allah ta'ala shi za mu karanta, Fada'ilus Sahabati fil Qur'an, falalar sahabbai a cikin Qur'ani. Ayoyi ne zalla, babu riwaya ko ɗaya, balle ka ce riwayoyin Bani Umayya ne. Ayoyin Qur'ani ne zallar su.
Ko ka gaskata ko ka ƙaryatar, makomarka kai kowa sanin ta kuma. Saboda haka sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama suna da daraja, suna da falala wadda wannan falalar ta yi a kiyasta ta. Wannan falala ta yi a kiyasta ta. Abdullahi Ibn Umar kenan ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗayan ku ya zo juma'a to yayi wanka. Wannan hadisi akwai matsaloli a ciki. Matsala ta farko, me hukuncin wankan juma'a? Wankan juma'a malamai suna da maganganu guda uku dangance da shi. Abu Huraira da Ammar ibn Yasir da Abu Sa'id al-Khudri da Al-Hasan ibn Abi al-Hasan al-Basri da Imam Ahmad da su Ibn Hazm da irin su Ibn al-Uthaymin a wannan zamanin suna ganin cewa wankan juma'a wajibi ne, dole ne. Me dalili? Suka ce gashi Annabi ya ce idan ɗayan ku ya zo juma'a falyaghtasil, yayi wanka. Suka ce wannan umarni ne, umarni kuma yana hukunta wajibci. Sannan akwai hadisi manzo Allah ya ce ghuslul jumu'ati wajibun ala kulli muhtalimin. Wankan juma'a wajibi ne akan duk wani wanda ya balaga. Suka ce to waɗannan hadisai da ire-irensu suna nuna cewa wankan juma'a wajibi ne. Waɗansu daga cikin sahabbai kamar Abdullahi ibn Abbas da Abdullahi ibn Mas'ud da jumhurin malamai, mafi yawan malamai kamar 'yan Shafi'iyya, 'yan Hanafiya, 'yan Malikiyya da makamantansu, suka ce wankan juma'a mustahabbi, ba wajibi ba ne. Me dalili? Suka ce manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallama wanda ya yi wanka ranar juma'a shine yafi kyau, amma idan mutum ya yi arwalla, arwallar ma dalla da abin da ya yi. Suka ce kaga wannan ya nuna cewa wankan juma'a ba wajibi ba ne, tunda Annabi ya ce in mutum kai arwalla. Sannan suka ce ga hadisin da yake nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya arwalla ranar juma'a yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, za a gafarta mai abin da yake tsakanin juma'o'in guda biyu. Suka ce kaga Annabi arwalla ya kawo, bai kawo wanka ba. Suka ce wannan ya nuna wankan mustahabbi. Magana ta uku ita ce magana ta tsakiya kuma ita ce mafi inganci, shine wanda Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ya rinjayar da shi, gini kan hadisin Aisha da ke cikin Sunan Abi Dawud. Aisha ta ce a farkon musulunci mutane sun kasance suna aiki, daga ma'aikatunsu suke gangarowa su zo juma'a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kahin su zo sun yi zuwa, kuma a lokacin babu yiwuwar tuha. Akwai daga cikin sahabban da za ka samu kwamfule guda ɗaya ne kuma na fata. To kaga mutum ya saka tuhon fata kuma kwamfule guda gare, kuma ya yi zuwa ciki, kaga za a ji wani iskan da baya da daɗi daga gare shi. To shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ina ma dai a ce idan za ku zo juma'a sai ku dinga yin wanka. To wannan sai yasa Sheikhul Islam ya ce idan ka duba abin da wannan yake nunawa, illar da ta sa a yi wankan juma'a da Annabi ya ce su yi wanka, illar ita ce mai wannan iskan da ake ji gare su. Da haka wanda baya da iska mai wari, jikin shi baya da dauɗa, jikin shi baya da ƙarni, baya da warin gumi, baya da warin zuwa, to wannan wankan juma'a a cikin haƙƙi ne, mustahabbi ne. Amma duk wanda yana da aiki, wanda yana aiki da ke sa shi zuwa, yana da iskan da bai da daɗi, wannan wankan juma'a wajibi ne a kan shi. Wannan ita ce magana mafi inganci daga cikin maganganun malamai. Haka yana daga cikin matsalolin da suke da alaƙa da wannan. Shin wankan juma'a ana yin shi ne saboda sallar juma'a ko dan ranar juma'a? Kaga idan muka ce dan ranar juma'a ne, ko da bayan la'asar za ka iya ka yi shi matuƙar rana ba ta faɗi ba. Idan muka ce ana yin shi ne dan ranar juma'a, wanda wannan shine mazhabin Ibn Hazm. Mazhabin Ibn Hazm a cikin Al-Muhalla yana ganin cewa, da waɗansu da malaman da suke muwafaka da shi, cewa wankan juma'a ana yin shi ne dan ranar juma'a. Saboda me? Akwai hadisan da suka zo da lafazin yin wanka ranar juma'a. To amma waɗannan hadisan malamai suka ce akwai hadisan da suka tsuke ma'anarsu. Shine kamar irin wannan, man ja'a minkumul jumu'a, wanda zai zo juma'a. Ashe wanka yana rataye ne da me? Zuwa juma'a. Da haka magana mafi inganci, wanka ana yin shi ne saboda juma'a, ba dan ranar juma'a ba. Da haka da mutum ba zai je juma'a ba, baya kan shi ya wankan juma'a. Da mutum ba zai je juma'a ba, baya kan shi ya yi wankan juma'a. Haka yana daga cikin matsalolin da ke da alaka da abin da ya shafi wankan juma'a.
Idan Allah ya sa mutum ya taso ranar Juma'a, kamar misali 'yan kasuwa ko kuma ma'aikata ko mutanen da ke da hada-hada da business wanda suke ta tun da sahi, ta galibi mutane na tambaya, zan iya yi wankan Juma'a tun daga gida ko abin da? Sai mu ce wannan matsala tana koma ne zuwa ga wane lokaci ne wankan Juma'a lokacin shi ke farawa. Jumhurin malamai suna akan cewa wankan Juma'a lokacin shi na farawa ne daga kullowar alfijiri. Da alfijiri ya kullo, to wankan Juma'a lokacin shi ya shigo har zuwa lokacin da za ka yi Juma'a. Amma shi al'imamu Malik yana ganin cewa wankan Juma'a lokacin shi na rataye ne da lokacin da za ka yi Juma'a. Saboda me? Imam Malik ya ce hikimar da za ka yi ma wanka ita ce ranar, ita ce Juma'a. To sai ka yi wanka tun da sahi, kenan kaga hikimar za ta gushe, don mai iya yiwuwa za ka yi zufa, iskan jikinka zai canza da abin da ya kama da wannan. To shi ne sai malamai suka ce a'a, maganar Imamu Malik ba ta da ƙarfi, amma mutum idan za ka je Juma'a ka jinkirta wankan sai da lokacin da dab da za ka je Juma'a, wannan shi ya yi kyau, saboda wannan ya yi dacewa da hikimar da yasa aka ce kai wankan Juma'a. Amma idan ya zama to mutum ne yana da harkoki, in ya hita ba zai samu damar ya dawo gida ba, ko kuma in ya hita babu wurin da zai iya zuwa ya yi wanka, kamar babu irin makewayin nan da ake zuwa shiga a yi wanka, to kaga wannan tun zai hita sai ya wankan shi, tun zai hita gida sai ya wankan shi, wannan ba zai cutar ba. Amma maganar da ke cewa idan kai wankan Juma'a kai kwana ka tashi wanka ya lalace sai ka sake wanka, ko idan kai wankan Juma'a kai zuwa wanka ya lalace, ko idan kai wankan Juma'a ka ci abinci sai ka sake, waɗannan dukkan su maganganu ne da ba su da ƙarfi, maganganu ne waɗanda ba su da ƙarfi, duk da za ka same su a cikin littafin fiqh, waɗansu daga cikin malamai suna ambato su. Amma manufar waɗannan malamai shine suna so su nuna ma lalle ka yi ƙoƙari ya zamanto ka zo Juma'a a cikin tsafta, sannan kuma in son samu ne wankan ka ya dab da zuwa Juma'a ne. Wannan shine al-afdal wal ahsan. Haka yana daga cikin matsalolin da suke da alaka da wankan Juma'a. Idan janaba da wankan Juma'a suka haɗar ma mutum tare, mutum ne ya tashi da sahe ranar Juma'a yana da janaba, kuma ga ranar ga Juma'a, yana son yayi wankan Juma'a, yana son yayi wankan janaba. Jumhurin malamai, magana mafi inganci, ya halatta ka haɗa wannan wankan guda biyu, kai musu wanka ɗaya da niyya ta cewa wannan wankan zan yi ne saboda janaba da kuma Juma'a. Kamar yadda da za a samu mace mijinta ya kwanta da ita, janaba ta kama su, bayan janaba ta kahin ta yi wanka sai jinin haila ya zo mata. Kaga yanzu ababai biyu sun hauta, ga janaba ga jinin haila ya zo. To radda ta gama jinin haila sai ta yi wanka guda, wannan ya wadatar. Saboda manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Kowanne ayyuka suna gudana ne da niyya, kuma kowane mutum yana da abin da ya nihi a lokacin da ya zo zai aikata wani aiki. Sannan kaga wannan hadisi yana daga cikin hadisan da ke nuna mana cewa musulunci addini ne na tsafta. Shi yasa annabi ya karantar da mu, in zaka je Juma'a ka yi wanka, idan zaka je Juma'a ka yi asuwaki, idan zaka je Juma'a ka saka turare, har ya kai da annabi ya ce in ka rasa turare ko da na matarka ne ka shafa. Saboda me? Na ɗaya, zaka zo ka tsaya ne gaban Allah ka gana da Allah. A yau al'ada yadda aka saba, ko da wajen surukinka zaka je, ba wai wajen shugaban ƙasa ba ko gwamnan jiha, ko wajen surukinka zaka je wanda kun shaƙu sosai, sai ka nemi tufa masu kyau, sai ka ƙura a daka, ka fesa turare, saboda kar ka zo gidan a rena ka. To ballantana idan aka ce zaka je shugaban ƙasa ya gayyace ka, ko gwamnan jiha ya gayyace ka, ko wani babban sarki daga cikin sarakuna ya gayyace ka, za ga sai mutum ya duba tufa na ƙarshe sannan ya saka. To ina ga wanda aka ce zai zo ya gana da Allah? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa fa innal musalli yunaji rabbahu, mai sallah yana gana ne da Allah. To kaga wannan ta wannan ɓangaren kenan. Abu na biyu, zaka cutar da idan ka zo cikin yanayin da kana warin baki, ko kuma iskan jikinka baya da daɗi, ko kana ƙarni, ko abin da ya kama da wannan, zaka cutar da musulman da ke tare da kai.
Sannan kuma annabi ya gani cewa duk abin da yake cutar da ɗan adam yana cutar da mala'iku, kamar yadda hadisi ya gabata a gare mu. Fa innal mala'ika tata'azza mimma yata'azza minhu ibnu adam. Mala'iku sukan cutu daga abin da yake cutar da ɗan adam. An Jabir bin Abdullah radiyallahu anhuma, an karbo daga Jabir dan Abdullah, Allah ya kara mishi yadda su da mahaifin shi, kala ya ce: ja'a rajulun wan nabiy sallallahu alaihi wasallam yakhutubu an-nasa yawm al-jum'a. Wani mutum ne ya zo ranar juma'a, annabi sallallahu alaihi wasallama yana cikin huduba. Faqala, wannan mutumin da ya zo ya zauna bai yi nafila ba. Faqala, sai annabi ya ce: sallaita ya fulan? Allah ya ce: ya kai wani, kayi sallah? Kayi tahiyatul masjid, rakawoyi biyu da ake na gaida masallaci, kayi waɗannan? Wannan shine Sulaik al-Ghatfani. Qala, sai ya ce wa annabi sallallahu alaihi wasallama: la, ya ce a'a, ban yi sallah ba. Qala, annabi ya ce: qum farka raka'atayn, to ka miƙe ka tashi kai raka'a biyu. Wa fi riwayatin, a cikin wata riwaya annabi ya ce: fa salli raka'atayn, sallaci raka'a biyu. Wannan hadisi din al-Imam al-Bukhari rahimahullah ya rawaito shi a cikin Kitabul Jumu'a a babuka daban-daban da kuma cikin Kitabut Tahajjud. Haka Imam Muslim ma ya rawaito shi a cikin Kitabul Jumu'a. Riwaya ɗin nan ta biyu da ce wa fi riwayati, wannan riwaya din da ya ce fa salli rak'atayn, Imam Bukhari ya rawaito ta Kitabul Jumu'a, babu man jaa wal imamu yakhutubu salla rak'atayn khafifatayn. Haka Imam Muslim ya rawaito a cikin Kitabul Jumu'a. Ya tabbata cikin riwaya ta Imam Muslim cewa wannan sahabin da ya shigo bai yi raka'ata, bai yi tahiyatul masjid ba, shine Sulaik al-Ghatfani. Sulaik al-Ghatfani. Wannan hadisin Bukhari ya rawaito shi, Muslim ya rawaito shi, Abu Dawud ya rawaito shi, Tirmidhi, Ibn Majah, kutubu sita gaba ɗaya sun rawaito wannan hadisin cewa wannan sahabi ya shigo ranar Juma'a, Sulaik al-Ghatfani, annabi yana huduba, ya zauna bai yi tahiyatul masjid ba. Annabi ya ce tashi kai raka'a biyu. A riwaya ta al-Imamu Muslim, bayan annabi ya gaya mai wannan, yana waɗannan rako'in guda biyu ya fara yi, sai annabi ya fuskanci mutane. Annabi ya ce idan ɗayan ku ya zo masallaci kada ya zauna sai ya yi raka'a biyu. To wannan fatawa ce daga annabi, ka aje duk maganar wani, ka aje ta gehe. Tunda annabi ya ce ana, annabi yana huduba, wani bai yi raka'a biyu ba ya zauna, annabi ya ce ya tashi ya yi. Duk wani malami a jefa fatawar shi. In ka zo kawai kai raka'a ka biyu. In aka taba ka ce annabi ya yi, annabi ya ba da umarni sallallahu alaihi wasallam, ba shi kenan ba. Shi yasa al-Imam an-Nawawi yake cewa a cikin sharhin Muslim, ya ce hadha nassun la yatatarraqu ilayhi at-ta'wil. Wannan hadisi nassi ne baro baro cewa ko ranar Juma'a in ka zo, ko da liman yana huɗuba, za ka yi raka'an nan biyu na gaida masallaci, kuma ba yadda za a iya yin tawilin wannan hadisi. Yace wala azunnu aliman yablughuhu hadha al-lafzu wa ya'taqiduhu sahihan fa yukhalifu. Yace kai ba ni tsammani za a samu malami wanda zai ji wannan hadisin kuma ya san cewa hadisin ya inganta, ya yi ƙarfin halin saba ma wannan hadisi. Ma'ana wannan hadisi ne wanda baya karɓan wani tawili. Saboda haka Al-Hafiz Ibn Hajar, kamar yadda muka yi a baya, ya koro dalilan waɗanda ke cewa wai idan ka zo in liman yana huɗuba ba za ka yi nafila ba. Ya koro su duka dalilan, ya rosa sai ce dukkan su ba hujja ba, dukkan su ba hujja ba ce. Sai dai idan za ka yi raka'o'in guda biyu, ba za ka tsawaita ba, za ka yi ƙoƙari ka gaggauta. Shi yasa Imamul Bukhari me yake cewa? Yace babu man jaa wal imamu yakhutubu salla rak'atayn khafifatayn. Babin da ke nuna cewa idan mutum ya zo liman yana huɗuba, to zai yi raka'a biyu waɗanda suke ba masu tsawo ba, zai sassauta ruku'i kenan, zai sassauta ruku'i kenan, ba zai tsawaita ba. Yana daga cikin kuskuren da waɗansu mutane suke, mutum yana zaune cikin masallaci, liman ya zo, assalamu alaikum wa rahmatullah, ya zauna kan mimbari, ana kiran sallah, kawai sai ga wani ya miƙe yana yin nafila. Wannan kuskure. Idan liman ya riga ya zo, kana zaune cikin masallaci, to babu zancen ka tashi ka yi Raka'a kai tahiyatul masjid, ka ce za ka yi tahiyatul masjid, dan da ma tunda za ka shigo ya kamata ka yi ta. Babu zancen cewa kana zaune cikin masallaci zaka ka ce ka tashi kai nafila. Saboda me? Saboda sunna bata karantar da wannan ba, sunna bata karantar da wannan ba. Amma idan ka shigo masallaci, kana shigowa liman yana kai shi yana huɗuba, to a nan ko ka zauna zaka tashi kai. Saboda kaga Sulai sai da ya zauna sannan da bai ce mishi kayi raka'a biyu, ya ce to ka tashi kai waɗannan raka'o'in guda biyu. Bayan wannan mala ya ce an Abdullahi ibn Umar radiyallahu anhuma, an karɓo daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kara mishi yadda su da mahaifin shi. Kala Abdullahi dan Umar ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yakhutubu khutbatayn wa huwa qa'imun yafsilu bainahuma bi julus. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana yin hudubobi guda biyu, wa huwa qa'imun, ay wal halu annahu qa'im, a halin da yake tsaye yake yin huduba ne, ma'ana yana yin hudubobin ne a tsaye ba a zaune ba. Yafsilu bainahuma bi julusin, yana raba tsakanin hudubobin guda biyu bi julusin, da zama. Ma'ana in ya huduba ta farko sai ya zauna, sannan ya tashi ya kawo huduba ta biyu. Wannan hadith al-Imam Bukhari ya kasa kitabul Jumu'a, babul khutbati qa'ima, da kuma babul qa'da bayna al-khutbatayn yawm al-jum'a. Haka yana cikin Sahih Muslim a kitabul Jumu'a, yana cikin Sahih Muslim a kitabu al-Jumu'a. Ibn Hajar yana cewa walin Nasa'i wa Daraqutni min hadha al-wajhi kana yakhutubu khutbatayn qa'iman yafsilu bainahuma bi julus, wa ghafala sahibu al-Umda fa'aza hadha al-lafz lis-sahihayn. Wannan hadisin da wannan lafazin da muka karanta ba haka yake ba a cikin Bukhari, amma ma'anar shi tana cikin Bukhari da Muslim. Amma lafazin keke da keke lafazi ne na al-Imamu An-Nasa'i da kuma al-Imamu Daraqutni. Shi yasa Ibn Hajar yake cewa malam mai Umda ya koro wannan lafazin a matsayin muttafaqun alai, alhali ba shi ba ne lafazin Bukhari da Muslim. To shi yasa muka ce akwai wani lokacin da malam mai Umda yakan koro hadisin ne da ma'ana, yakan koro hadisi ne da ma'ana. To a gaggauce abin da wannan hadisi yake karantar da mu, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya dawwama a cikin rayuwar shi, dan an ce kana Rasulullah, ya dawwama a cikin rayuwar shi khutba biyu yake yayi, ta farko ya zauna, sannan ya tashi ya kawo ta biyu. Sannan kuma wannan ya nuna cewa hudubobin nan guda biyu wajibi ne, saboda wannan hudubobin guda biyu da yake suke fassara waccan aya da Allah yake cewa idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay'. Abinda ake yi da huduba, wannan aya din, wannan hadisin shi ke fassara ta. Sannan kuma wannan yana nuna cewa tsayuwa sharadi ce a cikin huduba, sai dai in akwai wani uzuri, kamar liman ya zo ya fara huduba sai rashin lahiya ya taso mai ko abin da ya kama da wannan, kaga wannan uzuri ne sai ya zauna. Ba za a ce a sai dai ya yi da tsaye ba ko da zai mutu, saboda musulunci yakan kalle idan mutum yana da lura za a yi mai sassauci. Ad-darurat tubihul mahdhurat. Ana ya kamata mu kwana. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Darasin gobe.